Idan kana so mace ta so ka sosai, ka koyi wannan halayen. Na farko shine idan za ka yaba mace, kar ka yaba halittanta, yawan yaba halittanta. You understand? Za ta ga kaman cewa kana son ta ne saboda kyau ɗinta. Abin da kake so ta yi maka ba za ta yi maka ba. Ka ringa yaba halinta. Misali, matanka ne, sai ka ce, "Kai, Allah miki albarka, ina jin daɗin yadda kike mutunta ni, ina jin daɗin yadda kike girmama ni. Ina jin daɗin abincinki, abincinki yana da daɗi. Duk lokacin da na ci abincinki hankalina yana kwanciya. Ina samun kwanciyar hankali da natsuwa in na ci abincinki. Duk lokacin da na fita waje, tunanina ya zan yi in dawo gida saboda abincinki, bana tunanin kowane abinci." Ka ga kana yabon me? Abubuwan da take yi, za ta ƙara hazaƙa, za ta ringa yin hazaƙa saboda kana yaba halinta. You understand? "Kai, gaskiya kina da tsafta, kina da tsafta." You understand? Ka ga za ta ji daɗi cewa wannan za ta ƙara gobe duk abin da ka yaba a cikin halinta, to za ta ƙara yi ne saboda ta birge ka. "Kai, ina jin daɗin yadda kike nuna min soyayya. Hankalina na kwanciya. Ina jin daɗin yadda kike treating ɗina." Ka ga halinta ne, you understand? Za ta ƙara abin da take yi. Amma misali in ka ce, "Kai, gaskiya ni wallahi saboda kyau ɗinki na aure ki." Da zaran ka kira kyau, to ba za ta yi maka wannan biyayyan ba, ba ta yi maka wannan damuwa da kai ɗin ba. A'a, abubuwan da kake so ka yi, a'a, saboda kyau ɗinta ka aure ta. Ba za ta yi wannan abun ba saboda me? Tana tunanin cewa ai yana so na saboda kyau na ne, to me zan yi in birge shi kuma? Ya kamata maza su fahimci wannan abun. Wannan na farko kenan. Na biyu shine mace tana son namijin da yake tsayuwa akan ra'ayin shi. Duk lokacin da kuke soyayya da mace kana tsayuwa akan ra'ayinka, mace tana son shi. You understand? Misali ka faɗi abu ne ko da ranta ya ɓaci ba ta ji daɗi ba, amma ka tsaya akan ra'ayin ba ka canza ba. Daga baya za ta so ka saboda na rashin canja wannan ra'ayinka da baka yi ba. Wannan abun da ka tsaya a kan shi za ta girmama ka, za ta ce kai namiji ne. Lallai ina tare da namiji. Amma da farko za ta ji haushi, za ta ji ba daɗi. Amma daga ƙarshe sai ta yi respecting ɗinka, ta girmama ka kuma ta ƙara son ka saboda ka tsaya akan ra'ayinka. Maza da yawa ba su san wannan ba. Tsayuwa akan ra'ayi, ra'ayinka da kake tunanin yana da kyau kuma zai taimake ta, amma ranta ya ɓaci ka ɗauki wani mataki, amma ka tsaya akan wannan. You understand? Ko da ranta ta ji ba daɗi dai, amma daga baya ta yi respecting ɗinka, za ta ce a'a, wannan namiji ya fi ni gaskiya, ya tsaya akan ra'ayi, ya yi saboda ni ne. You understand? Na uku shine namijin da yake da tsari da yake da doka. Tsari da doka shine ya sa ka zama namiji. Mace tana so ta gane cewa kana da tsari kuma kana da doka. Kuma saboda tsarinka da dokanka, ta bi wannan tsarin, ta bi wannan dokanka. You understand? Za ta yi respecting ɗinka, za ta ga cewa wannan namiji mai tsari ne, mai doka. Duk namijin da bai da tsari, bai da doka, mace ba ta respecting ɗin shi. Duk namiji mai tsari da doka, mace tana son shi, tana ƙara son shi kuma tana ƙara ƙaunan shi. Namijin da baya neman validations a gun mace. You understand? Misali, idan mace ta canja mishi, ta daina son shi, ta daina damuwa da shi, sai hankalin shi ya tashi, ya rikice, ya gagara yin komai, ya gagara zuwa gun sana'an shi saboda yana tunanin cewa wannan ta canja masa, me yake faruwa ne? You understand? Misali ko kuma kun samu matsala da ita, ta daina maka magana, hankalinka ya tashi. To ka zamana cewa kai kana neman validation a gunta ne. You understand? You are too emotional. Kai namiji ne, you are abu kaɗan za a yi maka ka rikice. A mace ba ta respecting ɗin shi. Mace tana son namiji wanda ya yi focusing a kan shi ba a kanta ba. You understand? Shi yake ba wa kanshi farin ciki. In ta ba shi farin ciki, to wannan ƙari ne. Amma shi yake ba wa kanshi komai. Shi bai dogara a kanta akan wasu abubuwan ba, abin da ya shafi rayuwarsa. A'a. You understand? Idan ta yi, Alhamdulillah, in ba ta yi ba, ba damuwa. Mace za ta ƙara son ka, ta gane cewa wannan namiji ne ba. Ko da na yi abu baya tada mishi hankali. He is very calm. Ya iya composing ɗin kanshi. Allah ya sa mu dace. Ina da littafi guda bakwai: dokokin soyayya, yadda za ka gyara kurakuranka, yadda za ka fahimci mace, soyayyan tazara, soyayyar aure, yadda za ka samu kwarjini, yadda za ka fahimci rayuwa, yadda za ka tare mace a hanya. Ka ɗauki namba na a sama ka min magana a WhatsApp.